Yana da ƙima da daraja da ya samu a wajen Allah, domin yana riƙe da amana ce da aka damƙa masa na wannan ilimin ya biyar da shi ta hanyar da shari'a ta aza. Da aka kira su warasatul anbiya, ana nufin magada annabawa wanda su annabawa ba su gaji dinari ko dirham ba. Me suka gada? Tsoron Allah da tsayawa bisa istiƙama, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi: "Fastaqim kama umirta." Sa'annan ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. To malamin da zai te wajen biɗa don ya gina kansa, ya ƙirƙiri abubuwa daban-daban na biɗa, ya jingina ko kuma ya aikata, wanda shi ne ake koyi da shi, kun ga wannan malami ya zama fitina a cikin al'umma. Allah shi ji kan mai Ahdari da rahama, shine Sheikh Abdulrahman. Bayan ya kawo mana hadisin nan na la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu ɗa'a ga abin halitta cikin saba ma mai halitta. Sai ce wala yahillu lahu ko wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fi wa yas'alul ulama, yi tambayi malamai a cikin dukan aikin da za shi, kamar yadda aka ce baya halatta ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah cikin shi. Haka kuma ya tambayi malamai. Waɗanne malamai? Waɗanda ke koyi da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ne ake koyi da su. Amma waɗannan malaman na wannan zamanin waɗanda suke ansa kuwa suna aikata ainihin bid'o'i daban-daban don su kyautata ma wasu su sami abin duniya, wannan baya halasta a koyi da su. Malamin da ya zo da ainihin bid'a a addini a cikin sha'anin wasu ayyukoki na addini, kuma sannan yana la'antar wasu ko yana sukar da wasu, a ce ya ce suna bid'a, shi ya manta da kanshi. Har ƙara ma waɗanda su in bid'a ce suke yi, suna yi da manufar addini, su a wurinsu ba bid'a ba ne suke yi. Shi ko ya san bid'a ne, ya tafi wurin da fasikanci, amma kuma ya lulluɓe idon shi da iliminsa, ya je ya aikata irin wannan aiki don ya gyara rayuwarsa ta duniya kaɗai. To gaskiya irin waɗannan malamai, malamai ne waɗanda yake abin gudu, kamar yadda mai Ahadar ya ce: "Fahzaruhum", ku guje su. Ko da hadisi da zan kawo bai inganta ba, an ce malamai warasatul anbiya'i, matuƙar ba su shiga duniya ba, magada annabawa ne, matuƙar ba su shiga duniya ba, ba su cuɗanya da sarakuna ba, ma'ana ba su zama idonsu da zuciyarsu ya makance kan abin duniya, kuma ba su cuɗanya da sarakuna ba, suna lulluɓa gaskiya don su samu wani ɗan tamani su sayar da ayoyin Allah. In ko suka shiga duniya, idan suka shiga duniya, manzon Allah ya ce to waɗannan malamai ku guje su. Malami shine mafi illar barna a cikin abin halitta in yayi. Saboda haka lalle ne ina jawo hankalin iyayenmu malamai su ji tsoron Allah, su sani Allah ya ruha masu asiri, Allah ya ɗaukaka darajarsu, Allah ya siffanta su cewa al'ulama'u, wato innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. To irin wannan darajar da Allah ya ba su, ita kaɗai ta ishe su rayuwar duniya su ji tsoron.